Assalamu alaikum. Shugabannin masu zanga-zanga a Mali na ci gaba da matsa ma shugaban ƙasa Ibrahim Boubacar Keïta lamba ya yi murabus. Sun kuma ayyana wani sabon gangami domin tunawa da mutanen da aka kashe lokacin tashe-tashen hankulan baya-bayan nan. A Zimbabwe, mutane da suka rasa ayyukansu a sakamakon coronavirus sun maida motocinsu tamkar shagunan sai da kayan masarufi domin samun na kashewa. Tun da daɗewa sana'o'in saye da sayarwa ta yanar gizo bai samu ci gaba a duniya ba, sai dai a Afirka ta Kudu kasuwanci ta yanar gizo na samun karɓuwa a wannan lokaci na annoba sakamakon gudun zuwa shaguna. A Tunisia, wata mai rubutun ra'ayin kanta a yanar gizo Emna Charki, wacce aka yi wa ɗaurin wata 6 a dalilin wani labarin da ta wallafa a Facebook akan COVID-19 da ta danganta da Alƙur'ani, ta kasa fita daga gida bayan da ta samu saƙonnin barazanar kisa daga mutane.